Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bayan haka, yan uwa masu albarka, ɗaliban wannan makaranta tsangayar Africa TV 3, wato Akademiyyatu Afirikiya Alhausawiyya, wanda kuke bibiyan mu a waɗannan darussa da suka shafi tsarki da kuma hukunce-hukuncen sallah. Mun tsaya a darasinmu na 7, a yau kuma za mu tashi a darasi na 8 insha Allah, a inda muka riga muka fara magana akan sallan tatawwu'i, sallolin nafilfilu da hukunce-hukuncensu, kuma za mu taɓo maudu'i na 21, wato sallar wuturi, sannan mu taɓo maudu'i na 22, wato sallar walaha. Ya ku yan uwa masu daraja, sallan tatawwu'i, sallan nafila, ƙara neman kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗaya daga cikin sahabban sha'inni ala nafsika bi kathrati sala, ka taimake ni akan kanka da yawan salloli. Wayannan tatawu'i da akwai nafilfilu wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu yadda ake yin su da kuma surorin da ake karantawa a cikinsu. Daga ciki zan fara da sallan raka'atal fajr, wato ba a cewa raka'atanil fajr ko raka'atainil fajr, sai je raka'atayil fajr ko raka'atal fajr, babu ni a ciki. Raka'atal fajr tana da siffofi guda huɗu da ake yin ta. Siffa ta farko a raka'atal fajr shine inda mutum zai zo ya kabbara, ya karanta Fatiha kadai, ya ruku'u. Hakan nan raka'a ta biyu, ma'ana ita wannan nau'i Fatiha kaɗai ake karantawa. Siffa ta biyu da ake raka'atal fajr shine inda mutum zai karanta a raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Siffa ta uku ta raka'atul fajr shine inda mutum zai karanta Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sannan ya ruku'u. Raka'a ta biyu kuma ya karanta Fatiha da falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah zuwa ƙarshe. Nau'i na huɗu shine a raka'atul fajr, raka'a ta farko bayan Fatiha mutum ya karanta qulu amanna billahi na cikin suratul Baqara wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila zuwa ƙarshe. Raka'a ta biyu kuma ya karanta qul ya ahlal kitabi bayan Fatiha kenan, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kenan wurin karatu a raka'atul fajr da akwai zaɓi huɗu waɗanda na ambata. Wannan kenan. Sai bayan raka'atul fajr da akwai kaman shafa'i da wuturi. Ana so a raka'a ta farko ta shafa'i mutum ya karanta sabbi ism rabbikal a'la bayan Fatiha zuwa ƙarshen suratul Sabbih. Hakan nan raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, yayi a tahiyya ya sallame. Sannan raka'an wuturi kuma raka'a ɗaya sai ya karanta Fatiha da qul huwallahu da Falaki da Nasi. Idan mai sallah ya ga cewa a zai iya yin nafilan nan ta raka'a ta shafa'i da wuturi a haɗe, to zai iya yin ta a haɗe, da mun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta a haɗe. Amma idan za a yi ta a haɗe, to ba a yin tahiya sai a raka'a ƙarshe.
Idan mutum zai shafa'i da wuturi a haɗe, sai kuma in ya zo niyya zai yi niyyan wuturi ne, ba wai zai ce ya yi niyyan shafa'i da wuturi ba, a'a, niyyan wuturi zai yi. Sai ya yi ta raka'a uku, sai ya karanta Fatiha da sabbi isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta biyu, ya karanta Fatiha da qul huwallahu ahad kadai a raka'a ta uku, babu Falaki da Nasi. Wannan ma siffa ce daga cikin siffofin wato yadda ake yin a wannan sallan nafila. Daga cikin sallolin nafila masu muhimmanci matuƙa gaya da akwai sallan dare, wato at-tahajjud. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzan shi sallallahu alaihi wa sallama, wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Ma'ana da daddare ka miƙe ka hana idan ka bacci da daddare, wannan ya zamo nafila a gare ka, ƙari ne a gare ka ainihin na ibada da kuma ƙarin kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nafilan dare babbar ibada ce, nafilan dare ƙarin kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum yana nafilan dare, wato duk wani abun da kake gani na rayuwa ba zai gagare ka ba. Babu wani abun da za ka sanya shi a gaba kuma a ce ka ji kunya in dai kana ƙiyamun laili, kana nafilan dare. To insha Allahu babu wani abu wanda zai gagare ka in dai ka riƙe wannan ibada ta ƙiyamun laili. Mutum ya kula da wannan. Ɗalibin ilimi, musamman waɗannan ɗalibai namu na ainihin tsangayar Afirka TV 3, mu riƙe wannan abu da muhimmanci. Aisha radiyallahu anha ta ce game da lokutan sallan wuturi, ta ce min kullin laili kad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wuturi ta kowane yanki na dare. Babu yankin daren da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wuturi a ciki ba. Ta ce min kullin laili kad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min awwalihi wa awsatihi wantaha wutruhu ila sahar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wuturi a farkon dare, ya yi wuturi a tsakiyar dare, ya yi wuturi a ƙarshen dare, amma wuturin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare ne a ƙarshen dare. Don haka in mutum ya yi sallar isha'i, kada ya ce shi dole sai da daddare ne zai tashi ya yi shafa'i da wuturi. Idan ya ji tsoron cewa zai iya makara, yana yin sallar isha'i kawai ya shafa'i da wuturin shi yadda kaga iyaye da kakanni suna yi, to haka ake so mutum ya dinga yi. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi shafa'i da wuturi a farkon dare idan yana jin tsoron tashi. Banda wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa dare ana ainihin yin ƙiyamun laili kuma a kowane ɓangare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sani cewa lalle yana yin ƙiyamun laili. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil laili. Kana yin ƙiyamun laili kusan 2/3 dare kana yi. Adna min thuluthayil laili, kusan 2/3 dare. Wa nisfahu, kana yin ƙiyamun laili kusan rabin dare kana ƙiyamun laili. Wa thuluthahu, kana yin ƙiyamun laili kusan 1/3 dare. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Dan haka duka waɗannan lokuta ne idan mutum ya miƙe yayi ibadan nan ta ƙiyamun laili da daddare. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama bi mi'ati aya lam yuktab min al-ghafilin. Man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin. Duk wanda ya ƙiyamun laili da ayoyi 10 to ba za a rubuta shi a cikin gafalallu ba. Wa man qama bi mi'ati aya kutiba min al-qanitin. Wanda ya ƙiyamun laili da ayoyi 100 za a rubuta shi a cikin masu Kunuti, masu bin Allah, masu matuƙar ibada. Wa man qama bi alfi aya kutiba minal muqantarin. Duk wanda ya ƙiyamun laili da aya 1000, za a rubuta ya cikin masu matuƙar tarin lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ƙiyamun laili wata kasuwa ce mai girma wanda mutum zai shiga ya yi cefanen lahira a cikinta. Abu na gaba da za mu yi magana a kai cikin nau'ukan a sallolin nan na nafila, da akwai sallan walaha. Tunda mun yi magana akan sallan wuturi, sallan walaha sallah ce a mai muhimmanci sosai wanda ɗalibin ilimi baya wasa da wannan sallah saboda muhimmancinta da kuma ɗimbin ladan da ake samu a ciki. Sallan walaha tana da lokaci. A lokutan sallan walaha yakan fara bayan rana ta keto da minti 15. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da daman a yi sallan walaha bayan rana ta keto da minti 15. Ma'ana minti 15 shine gwargwadon yadda rana ta keto kuma ta ɗaga kamar tsayin goron mashi. To shine za a samu minti 15 a tsakani. To daga nan mutum zai iya yin sallan walaha daga nan har zuwa dab da rana ta karkace daga sama, har zuwa kusan zawali. Kenan lokacin walaha yana da lokaci muwassa, lokaci mai yalwa, kamar yadda lokacin walaha ke da lokaci na afdaliya, lokaci na fifiko. Lokaci na fifiko na walaha shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul awwabina hina tarmidul fisal. Sallan bayin Allah masu mai da al'amura zuwa ga Allah a lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin ɗumi, shine tarmidul fisal, ma'ana irin ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 10. To lokacin ne aka fi so mutum ya yi sallan walaha. Amma inda mutum zai yi bayan ketowar rana da minti 15 ta yi, inda mutum zai yi ta zuwa ƙarfe 12 rana ta yi. Sannan sallan walaha aƙalla ana so mutum ya yi ta raka'a biyu, sallan walaha. Idan kuma mutum yana da iko da ƙarfi, to lalle zai yi ta har zuwa raka'a takwas. Wannan shine aƙallanta raka'a biyu, mafi yawancinta kuma shine raka'a takwas. Da akwai wata falala ta musamman dangane da yin sallan walaha a cikin masallaci, domin hadisi ya zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kamar yadda al'imamu Abu Dawud ya ruwaita a cikin littafin shi sunan, kuma malamai suka ce hadisi ne hasan. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ji Abu Umama, ya ce man kharaja ila tasbihi duha la yansibuhu illa iya. Duk wanda ya fito ya tafi ya yi sallan walaha, babu abin da ya fito da shi daga gida zuwa masallaci sai sallan walaha, fa ajruhu ka ajrul mu'tamir, za a ba shi lada kamar ladan wanda ya umra. Don haka sallolin nafilfilu in wa'anda ba jam'i ake musu ba, yin su a gida ya fi lada. Amma sallan walaha tana cikin istisna'i, cewa ana so mutum wani lokaci ya yo alola ya zo masallaci da ƙarfe 9 ko 10, masallaci ya yi tsit, ya yi sallan walaha. To idan kai wannan za a rubuta maka ladan kayi aikin umara. Wannan sallah ce mai muhimmanci sosai, kada ɗaliban ilimi su yi sakaci game da ita, a dage sosai akan wannan sallah ta walaha. Sallan ƙiyamun laili da akwai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin su, raka'a 11 zuwa raka'a 13, kamar yadda Sayyida Aisha radiyallahu anha ta faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi nafila da daddare, zai miƙe zai yi nafila raka'a biyu taƙaitattu, wa'annan shimfiɗa ne, sharan fage ne. Sannan sai ya miƙe ya fara ƙiyamun laili, zai yi raka'a huɗu, ya yi biyu ya sallame, ya yi biyu ya sallame. Aisha radiyallahu anha ta ce la tas'al an husnihinna wa tulihin, kar ma ka tambaya game da kyautata sallan da annabi yake yi da kuma tsayin da sallan suke da shi.
Hakan nan zai kyautata sallan ya yi su da tsayi, sannan sai ya huta. Idan ya huta, sannan kuma sai ya ƙara dawowa, sai ya sake yin nafila raka'a biyu, ya sallame biyu, ya sallame, huɗu kenan. Sannan sai ya zauna ya huta. Ita ma sai da Aisha radiyallahu anha ta ce, kar ka tambaya game da kyawun wa'annan salloli da kuma tsayin wa'annan salloli. Sannan sai ya dawo sai ya raka'a biyu, ya raka'a ɗaya, ya zama raka'a 11 kenan. To an kammala. A wata ruwayan ta Bukhari ya faɗi raka'a bibbiyu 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 har sau biyar, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wuturi kuma ya sallame. Wannan ibada ta sallan dare ta shafi mas'alan ƙiyamu Ramadan. Sallar Ramadan da ake yi, mutanenmu suna kiranta da sunaye daban-daban. Ana cewa sallan ashan, ana cewa tarawi, ana cewa ƙiyamu Ramadan, ana cewa tahajjudi. To kalman ƙiyamu Ramadan, tahajjudi ƙiyamu Ramadan ne, ashan ƙiyamu Ramadan ne, tarawi ƙiyamu Ramadan ne. Da haka kaga in ka cire kalman ƙiyamu Ramadan, domin sauran ma duk shi ne, saura abu uku. To me ake nufi da ashan shi ma? Ashan kalma ce ta bare-bari, ma'ana as-sawm, ash-shawm, ashan, ashan, as-sawm, azumi kenan. Da haka suka ce sallar ashan, ma'ana sallan da ake yin ta da azumi. To kaga ita ma sai ka aje ta, ita ce sallan da ake da azumi, ita ce kuma sallan ƙiyamu Ramadan, ka aje ta. Saura suna biyu zai rage mana, shine tarawi da kuma tahajjudi. To tarawi shi ma tahajjudi yana iya zama tarawi idan ana yi ana hutawa. Kalmar tarawi shine sallar da ake yin ta a raka'a huɗu a huta, a raka'a huɗu a huta. Idan an yi ta bayan sallar isha'i, yadda muke yin tarawi daga an yi isha'i, sunanta tarawi ba tahajjudi ba. Amma idan aka yi bacci aka farka sannan aka zo za a yi sallah da daddare, to wannan ne sunan shi tahajjudi. Amma idan mutum ya san bai da tabbacin zai tashi da daddare, to mafi alheri gare shi shine ya yi tarawin shi tare da jama'a, kada ma ya ruɗi kan shi ko ya nuna cewa shi wani wali ne zai dawo yi da daddare, ƙarshen ta ya je ya bacci, ya bi jama'a. Domin akwai hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu man yaqum ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila. Cewa duk wanda ya zo ya bi liman sallan tarawi har liman ya idar har ya wuturi, sannan aka sallame da shi, za a ba shi ladan wannan dare gabaki ɗaya ya yi ƙiyamun lailin shi. Don haka ya kai ɗan uwa, don me za ka haramta wa kanka wannan lada mai yawa, ladan kayi ƙiyamun laili gabaki ɗaya da daddare? Ya kai ɗan uwa mai albarka, a kula da wannan sosai. A zo a yi wannan sallah da daddare ko sallan tarawi tare da liman. Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine wanda ya haɗa sahabbai suka fara yin sallar tarawi maimakon a dinga yin ta daban-daban. Amma kuma sai ya ce wallati yanamuna anha ahabbu ilayya min allati yusallunaha. Baccin da suke da daddare ba su yi ƙiyamun lail na ƙarshen dare ba, ni na fi so na yi ƙiyamun ƙarshen dare fiye da na zo na yi ƙiyami na farkon dare wanda sahabbai suke yi. Da haka ƙiyamu Ramadan yana ɗaya daga cikin nau'ika na salatu tatawwu. Sallolin nafilfilu hukuncinsu ba ɗaya ba ne. Wata sallan tafi wata sallan ƙarfi. Kaga sallar raka'atul fajr duka a cikin sallolin nan na nafila ba mai ƙarfinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya barin raka'atul fajr ko a tafiya ko a zaman gida. Daga nan sai sallan wuturi. Sallan wuturi ma tana da ƙarfi matuƙa gaya. To daga nan sai irin sallolin nafilfilu waɗanda ake yin su a cikin jam'i, kamar sallan ƙaramar sallah, sallan babban sallah, sallan kusufi, sallan istisqa'i, sauran nafilfilu da ake yin su a cikin jam'i. To daga nan sai sallan walaha tana da falala matuƙa gaya. Daga nan sai salloli raka'a 12 waɗanda ake yin su a dare da yini. Daga nan kuma sai sauran a salloli da ake yi na nafilfilu. Sannan kuma hakan nan ƙiyamun laili ita ma sallah ce mai daraja mai girma matuƙa gaya. Wayannan su ne salatu tatawu, salloli na nafilfilu da hukunce-hukuncen sallolin nafilfilu da sallan wuturi da kuma sallan walaha, wanda ake so ɗalibin ilimi ga baki ɗaya ya kula da su, Ya dinga yin su a lokutan da malamai suka ambata a yi su, kuma ya fahimce su, ya fahimci fiƙihun da ke ciki da irin ladubban da ake so mutum ya ladabtu da su ga duk wanda zai kasance yana yin wa'annan ibada. 'Yan uwana masu albarka, daga wannan tasha tamu ta Africa TV 3, kuma tsangayar Africa TV 3, Akademiyatu Afriqiya Alhausawiyya, wato academic ce ta Afirka wacce ake gabatar da karatu da harshen Hausa. Kuma muna fatan cewa 'yan uwa suna ɗaukan abin takarda suna jotin abubuwan da muke faɗa, saboda tambayoyinmu za su takaitu akan abubuwan da muka karantar a ainihin wannan ɓangare namu na darasi da karatuttukan da ake yi. Sallolin nafilfilu da muke ta maimaita magana a kansu, muke ɗebo su ta ɓangarori mabambanta, salloli ne waɗanda suke da muhimmanci, domin su ne abin da ake cika mana guraben da muke da su da sakacin da muka yi da su a cikin sallan farilla, sai a cika da waɗannan salloli na nafilfilu. Mai tambaya zai iya yin tambaya. Mun faɗi karatuttukan da ake yi a cikin sallan shafa'i da wuturi, mun faɗi karatuttukan da ake yi a cikin sallar raka'atul fajr. To ita sallan walaha, da akwai wani karatu ne na musamman da ake yi a sallan walaha? Amsa shine babu wani karatu na musamman wanda za a ce wanda zai yi sallan walaha sai ya karanta kaza. Duk abin da ya sawwaka a gare ka, ya kai mai sallan walaha, za ka iya yi. In za ka iya tsawaita karatu sallan walahan na raka'a 8 ko raka'a 2, ka tsawaita. In ma za ka yi Fatiha da sura ne kaɗai a sallan walaha, sallan ka ta walaha ta yi, ko da Fatiha da sura kaɗai ne ka karanta. Akwai tambaya ta biyu: shin idan mutum bai yi walaha ba, ana ƙala'inta? To ita sallan walaha ba a mata ƙada'i. Idan mutum har ya bari a zahar ta bai yi walaha ba, to sai dai kuma ya riski ta rana ta gaba. Tambaya ta gaba: ita sallan wutiri da muka yi magana a kai, muka tsawaita bayani a kanta, ana yi mata ƙada'i? Ma'ana idan alfijir ya keto mutum bai yi wutiri ba, shin zai iya ramawa? To amsa a nan shine idan bacci ya kwashe ka bayan ka saba sallah da daddare, sai yau bacci ya kwashe ka, baka farka ba sai da aka kira sallan asubahi, to in za ka je masallaci ka samu jam'i, to ka yi alola, ka yi maza ka je ka samu jam'i. Sallan wuturinka da baka yi ba, to sai ka bari sai gari ya waye. Idan rana ta ɗaga, idan ka saba yin kana shafa'i da wuturi ne raka'a uku, shafa'i raka'a biyu, wuturi raka'a ɗaya, to idan za ka rama bayan rana ta keto, to nan za su zama raka'a huɗu ne. Sai ka yi shafa'inka raka'a biyu, sai kuma ka yi wuturi raka'a biyu, ba ɗaya ba, don ba a yin wuturi da rana tsaka. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yi bacci bai yi wuturin shi ba, to sai da walaha sai ya zo ya nafila raka'a 12, wanda mun san cewa raka'a 11 yake yi, amma saboda ita wuturi ana rama ta, amma ba a rama ta a wuturi, sai dai a rama ta a shafa'i. Don haka in mutum bacci ya kwashe shi ya tara ana jam'i, sai ya tashi ya shiga sallan jam'i. Daga nan in gari ya waye sai ya shafa'i da wuturi, amma shafa'i raka'a biyu, wuturi raka'a biyu, ba ɗaya ba. Idan kuma mutum ya tashi ɗin ya ga cewa da akwai sauran lokaci, alfijir dai ya keto amma da sauran lokaci, to abin da zai yi shine zai iya tashi ɗin sai ya yi shafa'i raka'a biyu, ya wuturi raka'a ɗaya, ya sallame. Sannan ya zo ya raka'a talfajar raka'a biyu ya sallame, sannan ya je ya samu sallan asubahi cikin jam'i. In kuma har an idar da sallan asubahin ne, to sai ya duba ya gani zai iya samun raka'a bakwai kafin rana ta keto. In zai iya samun raka'a bakwai kafin rana ta keto, to sai ya raka'a talfajar raka'a, sai ya yi shafa'i raka'a biyu, ya yi wuturi raka'a ɗaya, uku kenan, ya raka'a talfajar raka'a biyu, biyar kenan, ya yi asuba raka'a biyu, bakwai kenan kafin rana ta keto. Idan yana gudun rana za ta keto ba zai samu raka'a bakwai ba sai biyar, sai ya bar shafa'i, sai ya wuturi, ya raka'a talfajar, ya yi sallan asubahi. Idan yana gudun a'a raka'a huɗu zai samu ba biyar ba, sai ya yi raka'a talfajir, sannan sai ya yi sallan asubahi. Gari ya waye.
Sai ya maimaita shafa'i da wuturi, amma raka'a bibbiyu dukansu. Hakan nan dai suna raguwa, suna raguwa, har in ya kasance raka'a ɗaya zai iya samu kafin ketowar rana, sai ya asubahin kaɗai. Idan rana ta keto ta ɗaga, ya dawo ya maimaita ko ya rama wuturi. Amma ina ta maimaitawa, wuturi ana rama wuturi, amma ba a wuturin ba. Ana rama wuturi ne da raka'a biyu, ba da raka'a ɗaya ba. Yan uwa masu albarka, za mu tsaya a daidai nan a wannan darasi namu. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi a halka ta 9, inda za mu yi magana a lokutan da aka hana yin sallah da kuma sallan juma'a da kuma sallan jam'i. Allah ya albarkace mu da wannan karatuttuka na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya karfafi imaninmu, ya saka waɗanda suke kula da wannan shiri da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey.